Jam'i zukur wa jam'i al'inathi. Kamar yadda bayani ya gabata a halka zagaye wanda ya wuce cewa kalmar abin nan, wannan zagayewan yana magana ne akan abin da danganci ula'ika wajen nuni zuwa ga gungun jama'a maza ko mata, wajen nuni zuwa gare su. Za mu ce ula'ikan rijalu, ula'ikan nisa'u, ula'ika rijalun, ula'ika nisa'un. Waɗancan maza ne, waɗancan mata ne wanda suke a nesa. So su ne sai kawon tadribin dai a abin nan exercise ɗin da gwaji. Ashir ilal asma'il atiya, kai nuni zuwa ga ɗaiɗaikun kalmomi masu zuwa, bismi isharati lil ba'idi, da ismul isharar da ke a nesa. Zalika, tilka, ula'ika. Talibun, wani za ka faɗa? Zalika talibun ya maka daɗi a baki, ka gano daidai ne. Talibun ka ga dai mutum ɗaya ne, to za a ce zalika talibun ko tilka talibun ko ula'ika talibun. Kaga ula'ika gungun jama'a ne, talib ko mufrad ne, tilka kuma na mace ne. To ga kenan zalika, sai ka ce zalika talibun. Tujjarun, sai ka ba kanka amsa, ula'ika tujjarun, tunda 'yan kasuwa ne da yawa. Mudarrisatun, malamai mata, sai ka ce ula'ika mudarrisa, domin ula'ika yana ana iya amfani da shi da nuni zuwa ga gungun jama'an maza ko gungun jama'an mata. Hakanan tabibatun jadidatun, sabuwar likita, sai ka ce tilka tabibatun jadida. Ummahatu talibat, ula'ika ummahatu talibat. Aba'u tullab, sai zama ula'ika aba'u tullab. Fallahun, sai zama zalika fallahun. Ummu Muhammad, kaga mu'annas ne, sai ka ce tilka ummu Muhammad. Sadiqati, sadiqi, abokina, kaga guda ɗaya ne, sai ka ce zalika sadiqi. Akhawati, yan uwana mata, sai ka ce ula'ika akhawati. Ikhwati, sai zama ula'ika a ikhwati. To kaga duk wannan dai kai amfani da su kuma ka fitar da su. So a nan gurin sai ƙarshe sai kawo maka asma'ul ishara, ya kawo maka wani jadwali, kamar ka ce kawo maka wani table wanda ya bambance maka muzakkar da mu'annas. Ce asma'ul isharati lil ba'id, sunayen isharan da ake amfani da su ga gungun jama'a. Kamar talhisin darasin ga baki ɗaya na 13 ya maka ƙarshe. Al-mufrad, aljam. Mufrad guda ɗaya, singular kenan, aljam plural, jam'i. Zalika talibun, kaga namiji kenan. Ula'ika tullabun. Hakanan tilka talibatun, waccan ɗaliba ce. Ula'ika talibatun. Kaga wajen abin nan ba a bambance ba, ula'ika, ula'ika, ula'ika gungun jama'a na maza, ula'ika gungun jama'a na mata. Amma wajen mufradin zalika lil muzakkar wa tilka lil mu'annath. Hakanan sai kawo maka kuma yadda ya sarrafa ɗaiɗaikun fi'ilai. Ya ce Muhammadun zahaba, Muhammadu ya tafi, kaga shi kaɗai ne. Amma nan sai kawo su a jam'i, ce Muhammadun wa Hamidun wa Aliyun, sun zama jam'i, domin jam'i na fara daga uku abin da ya sama. Kaga ya ce zahabu, bai ce zahaba ba, ka kenan abin nan jam'i kenan. Maryamu zahabat, ita kaɗai ce, amma ga ya ce kawo Maryamu wa Aminatu wa Fatimatu zahabna, maimakon zahaba sai zama zahabna. A dai taƙaice mu gane cewa yanayin abubuwan da darasin ya kunsa ne ya ƙoƙarin tattare mana wajen bayyana mana zalika da tilka da kuma ula'ika da yadda ake amfani da su. Sannan kuma sai haɗe mana wajen sarrafa fi'ilin nan na muzakkar kharaja, a na jam'insa kharaju, na mu'annas kharajat misali, na jam'inta sai ce kharajna, sun fita. So kuma muna kawo na biyun ne saboda ya zama maka izina. Misali ka ce zahaba mutum ɗaya, ka da shi mutum biyu zahaba, ka da shi jam'i sai ka ce zahabu, ka da shi na mu'annas guda ɗaya mace zahabat, ka da shi na mata guda biyu zahabata, ka da shi jam'i sai zama zahabu na. Kaga an sami abin nan kenan. Saboda haka mu gane cewa yanayin yadda ake sarrafa waɗannan fi'ilan, in mutum ya kiyaye to ko da zai danganta magana zuwa ga mutum ɗaya ko ga mutum biyu ko ga sama da haka, to zai san ya kiyaye ka'idojin filin da ake amfani da shi ga kowanne. Ƙarshe sai malam ya rufe da alkalimatu jarida, kamar ka ce vocabulary, baƙin kalmomin da suka zo. Da'ifun, Mai rauni namiji, da'ifatun mai rauni mace, jam'insa di'afun. Haka nan ummun jam'insa ummahatu, abun jam'insa aba'u, qawiyun jam'insa aqwiya'u, alimun jam'insa ulama'u. إخوتي المشاهدين، قد قطعنا شوطا كبيرا ووصلنا إلى آخر الدرس 13، كما أن المؤلف فيه بين لنا استخدام اسم الإشارة للجمع ذكور والإناث أولئك، وكما أنه بين لنا كيفية تصريف الفعل الماضي، ورأينا ذلك في آخر المطاف، كأنه حاول أن يلخص لنا ما بدا في الدرس 13 برمته، لخص جميع أهم النقاط التي يحتاج إلى معرفتها وحفظها ووعيها الطالب، فأكملها في هنا. وبهذا أكون قد وصلت إلى الشوط الأخير من هذه الحلقة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
صوت صفير البلبل هيج قلبي الثمل، الماء والزهر مع معزار لحظ المقل. وأنت يا سيد لي وسيدي ومولى لي، فكم فكم تيمني غزيل عقيقلي، قطفته بوجنة من لثم ورد الخجل.